Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU ta bayyana matuƙar rashin jin daɗinta akan matakan da gwamnatocin sojin Burkina Faso da Mali da kuma Jamhuriyar Nijar suka ɗauka na ficewa daga cikin ƙungiyar ECOWAS da ke raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma. Cikin sanarwar da ta fitar, AU ta ce shugaban hukumar gudanarwar Musa Faki Muhammad ya yi kira ga shugabannin ƙasashen ECOWAS da su tashi tsaye wurin tattaunawa da ƙasashen uku da suka shelanta ficewa daga cikin su. A ranar Lahadi da ta gabata, Nijar da Mali da kuma Burkina Faso suka sanar da matakinsu na ficewa daga cikin ECOWAS bayan shafe watanni ba tare da kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da ƙungiyar ba, saboda juyin mulki da sojoji suka yi a cikin su. A watan Yulin bara dai sojojin Nijar suka yi juyin mulki, na Burkina Faso kuma a shekarar 2022, yayin da na Mali suka kawar da gwamnatin farar hula a shekarar 2020. Wannan ce kuma ta sa duk da cewar ƙasashen uku jigajigai ne wurin kafa ECOWAS a shekarar 1975, hakan bai hana ƙungiyar ɗaukar matakin ladabtarwa na ƙaƙaba musu takunkumai ba domin tilastawa sojojin ƙasashen mayar da mulki ga farar hula. Mahukuntan Mali sun tabbatar da mutuwar akalla mutane 30 yayin da wasu mabambantan hare-hare biyu da 'yan ta'adda suka kai kan ƙauyukan tsakiyar ƙasar a ranakun ƙarshen mako da ya gabata. Magajin garin yankin Bankas, Molaye Guindo, da ke tabbatar da faruwar hare-haren ga manema labarai yayin wata hirarsa da Reuters ta wayar tarho, ya ce 'yan ta'adda sun farmaki ƙauyukan Ogota da Ombe da ke kewayen Bankas a yankin Mopti. Duk da cewar magajin garin bai bayyana hakikanin ƙungiyar da ke da hannu a harin ba, amma Mali na fama da hare-hare daga ƙungiyoyin da ke biyayya ga Alƙa'ida waɗanda ke ikirarin jihadi da ƙarfin tsiya. A cewar magajin garin na Bankas, 'yan ta'adda sun rufarwa ƙauyukan biyu da harbin kan mai uwa da wabi baya ga ƙone ilahirin gidaje da suka ci karo da su. Guindo ya shaidawa Reuters cewa 'yan ta'adda sun kashe jimillar mutane 30 da suka ƙunshi maza da mata da yara ƙanana, yayin da suka jikata wasu da dama. Ko a ranar Litinin sai da 'yan ta'addar suka kai makamancin harin a ƙauyen Dilasogo, ko da yake babu cikakken bayani kan irin barnar da suka yi. Mali, wadda ta shafe shekaru 10 tana fama da matsalolin 'yan ta'adda da ya kai ga juyin mulkin soji har sau biyu a 2020 da 2021, yanzu haka tana ƙarfafa alaƙarta da Rasha a ƙoƙarin magance matsalar tsaro, musamman bayan raba gari da Faransa wadda ta yi mata mulkin mallaka. Kamfanin mai na Angola Sonangol ya yi watsi da rahotannin da ke cewa wani jirgin ruwa da mayaƙan Houthi suka kai wa hari a makon da ya gabata a mashigar tekun Aden na cikin jiragensa. Jirgin ruwan da ke da alaƙa da Birtaniya ya shafe sa'o'i da dama yana ci da wuta a ranar Juma'ar da ta gabata a mashigar tekun Aden bayan da 'yan Houthi suka harba makami mai linzami. Ƙungiyar da Iran ke marawa baya, wadda ke da shalkwata a Yemen, ta ce ta kai hari kan Marine Luanda a matsayin martani ga harin haɗin gwiwar da Amurka da Birtaniya suka kai. Kamfanin Sonangol ya musanta batun a matsayin martani ga rahoton kafafen yada labarai na Angola da ke alakanta jirgin ruwan Marine Luanda da Sonangol. Kamfanin Sonangol ya sanar da jama'a cewa jirgin ruwan Marine Luanda, wanda makami mai linzami ya harbo kwanan nan a cikin tekun Bahar Maliya, baya cikin tashoshin jiragen ruwa mallakar kamfanin ko hayarsa. Marine Luanda, wanda ke aiki a madadin Trafigura mai siyar da kayayyaki a Singapore, yana ɗauke da tutar tsibirin Marshall. Trafigura na ɗaya daga cikin manyan masu samar da diesel na jirgin ruwa zuwa Angola. Har ila yau yana da hannun jari a kamfanin makamashi na Puma, wanda ke kula da gidajen mai a Puma Gold a Angola. Ƙasashen Amurka da Birtaniya sun sanar da ƙaƙaba takunkumai kan wata ƙungiyar makasa masu sukar gwamnati ta ƙasar Iran, a cewar ma'aikatar Baitulmali ta Amurka. Ƙungiyar dai na ƙarƙashin jagorancin wani mai safarar miyagun ƙwayoyi ɗan ƙasar Iran, Naji Ibrahim Sharifi Zindashati, kuma tana aiki ne a bisa umarnin ma'aikatar leƙen asiri da tsaro ta Iran, wato MOIS. Ƙungiyar na kai hari kan masu sukar manufofin gwamnati da 'yan adawa na Iran bisa umarnin gwamnatin ƙasar. Ƙungiyar ta Zindashati ta sha kai hare-hare da dama a kan 'yan adawa, 'yan jarida, masu fafutuka da tsaffin jami'an Iran don rufe bakin masu sukar gwamnatin Iran. Ayyukan nasu dai sun hada da kashe-kashe, garkuwa da mutane da ayyukan kutse a Gabas ta Tsakiya, Turai da Arewacin Amurka. Gwamnatin Iran na amfani da ƙungiyoyi masu aikata muggan laifuka masu zaman kansu don ɓoye alaƙarta da kashe-kashe da sace-sace na mutane. Wani jami'in ƙasar Habasha ya ce kusan mutane 400 ne suka mutu a yankunan arewacin ƙasar na Tigray da Amhara sakamakon yunwa da fari da ya janyo. Indale Haile ya shaidawa BBC cewa mace-macen sun fara ne cikin wata 6 da suka gabata. Kalaman dai sun ci karo da wata sanarwa da gwamnatin ƙasar ta fitar a birnin Addis Ababa da cewa babu wani tabbaci kan mutuwar mutane sakamakon yunwa. A watan Disamba jami'ai a yankin Tigray sun yi gargaɗin cewa matuƙar ba a ɗauki matakan gaggawa ba, za a fuskanci yunwar da ta fi ƙarfin wadda ƙasar ta yi fama da ita a tsakiyar shekarar 1980. 'Yan bindiga sun sace ɗalibai shida da malamai uku daga wata makaranta a jihar Ekiti da ke kudu maso yammacin Najeriya. Gwamnati ta ce lamarin ya faru a ranar Litinin da daddare, wanda shine karan farko da aka sace ɗaliban makaranta a Najeriya a shekarar 2024. 'Yan bindiga sun sha sace mutane da matafiya da ɗalibai don neman kuɗin fansa, yayin da Najeriya, ƙasa mafi yawan al'umma a Afirka, ke fama da matsalar tsaro da rikicin masu ikirarin jihadi da matsalar tsaro a arewacin ƙasar, yayin da kuma ake fama da masu fasa bututun man fetur a kudancin ƙasar. Gwamnatin jihar Ekiti cikin wata sanarwa ta ce lamarin ya faru ne lokacin da ɗalibai da malamai ke dawowa daga wata tafiya da suka yi. Direban motar shi ma yana hannun masu garkuwa a cewar wasu rahotanni. Hukumomin tsaro a jihar sun ce sun soma bincike domin gano masu hannu a garkuwar, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Zuwa yanzu dai babu wanda ya ɗauki nauyin sace mutanen ko neman kuɗin fansa a kansu. To dangane da wannan batu, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da kisan masu sarauta guda biyu a jihar Ekiti. A wata sanarwa da mataimakinsa na musamman kan yaɗa labarai Ajuri Ngelale ya fitar, shugaban ya sha alwashin hukunta waɗanda suka aikata kisan. Shugaban ya kuma baiwa jami'an tsaro umarnin ceto ɗalibai da malamai da aka yi garkuwa da su a yankin Iporo Ekiti da ke jihar Ekiti a ƙasar. A ranar Litinin ne dai masu garkuwa da mutane suka sace yara ɗalibai guda shida da malamansu guda uku a kan hanyar su ta komawa gidajensu. Shi kuwa tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya caccaki shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu kan yadda yake tafiye-tafiye a daidai lokacin da ƙasar ke da baibai da ƙalubalen tsaro. Atiku Abubakar, wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a zaɓen 2023 da ya gabata, ya bayyana haka a shafin sa na X, wato Twitter, inda ya ce masu garkuwa da mutane na cin karensu ba babbaka a ƙasar. Ya bayar da misali da yadda 'yan bindiga suka kashe wata uwa mai shayarwa da dattijuwa a Abuja saboda gaza biyan kuɗin fansa, da kashe sarakunan gargajiya biyu a jihar Ekiti. A cewar sa, Najeriya na buƙatar shugaban da baya buƙatar hutu domin tunkarar ƙalubalen tsaro da tattalin arziki da ke durƙushewa.